أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاحقق لنا هذه المنيا وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جديا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ni yau shi ne? Yawa, yau Litinin 20 da, ina ganin 24 ga watan uku, shekara ta 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsiri daga wannan masallaci na tsangayar marigayi Alhaji Malam Lawan Zubairu Sani a rahimahullah da muke kawo muku. Za mu ci gaba da tafsirin a yawan Allah ya yarda kamar yadda aka saba. Kuma akwai masu tuntuɓa dai, bari kar in manta, shine muna so muna sanar muku cewa karatun za a ci gaba da yinsa insha Allahu, ko da bayan azumi za a samu wata rana a sa, kuma ya zamo dai duk sati Allah ya yarda ko da zama ɗaya ne za a dinga yi. Kaga kafin shekara ta zagayo muna da wajen zama 60 ko makamancin haka. To Allah ya ba mu kabuli. Abinda muke faɗa daidai Allah ya lamunce mana, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan wata na Ramadana Allah ya sa mu gama shi lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Dukkanin kusakuranmu baki ɗaya Allah ya gafarta mana. Akwai 'yan tambayoyi ɗaya ko biyu, bari mu amsa su, in ya so sai mu ci gaba da tafsiri. Akwai wanda ya tambayi suna da ya fi kowanne suna da ya kamata ka sa wa ɗanka namiji. To ni kuma zan ƙara mai, ai bayan ɗanka namijin ma har da ‘yarka mace. Sunan da ya fi dacewa wanda ya zo, wai ya ji kamar wani malami ya ce ba sunan da ya fi ka sa wa ɗanka sunan ɗanka Muhammadu. To shikenan na ce eh, shi ma ƙarshen ta ijtihadinsa ya yi, amma abin tambaya ya faɗi wani nassi? Ya ce a'a, bai faɗa ba. Sai na ce to in dai bai faɗi nassi ba, to gaskiya an tambaye shi ne abin da watakila amsar ba ta zo masa ba ko bai santa ba, amma kuma dai ya faɗi don ya kare kansa da girmansa. To amma Allah da mu za mu faɗa kuma mu faɗi nassi. Suna dai wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda ya fi kowanne da za ka sa wa ɗanka shine ka kira ɗanka Abdullahi, ko ka ce masa Abdurrahman, ko kuma malamai suka ƙara suka ce ko ka ce mai duk sunan da ya zamo irin Abdulhadi, Abdulwahabi, Abdulsalami da sauran makamancinsu. Duk abin da za a nuna ga abin daga Allah, to wannan suna shine suna mafi mafi soyuwa ga Ubangiji da za ka sa wa ɗanka namiji. Shine hadisi ya zo akan cewa, bari mu yanke baya. Yuhaddisani an Nafi'in an Ibn Umar qala, an karɓo daga Nafi'u daga Ibn Umar yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna ahabba asma'ikum, lallai mafi soyuwar sunayenku, ilallahi, a gurin Allah, bi ma'ana sunan da Allah ya fi so a sa wa yaro in an haife shi shine a kira shi Abdullahi, a ce mai bawan Allah, au Wa Abdurrahman, kuma a ce mai koko a ce mai Abdurrahman, wannan waɗin tana nufin au, ko a ce Abdurrahman. To malamai suka ƙara suka ce ma'ana dai ya zamo an jingina sunansa da cewa shi bawa ne gurin Ubangiji, irin Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulwahabi, Abduljabbari, Abdulqahari, duk irin wannan makamantan sunan su ne suka fi soyuwa gurin Ubangiji kamar yadda malamai suka ƙara. Amma dai a hadisi ya zo da Abdullahi da Abdurrahman. Abin nufi a nan shine, ai idan ka ce wa ɗanka Abdurrahman, ka ce wa ɗanka, ka kira ɗanka da dukkanin wani suna na salihan bayi. Alal misali, in ka ce wa ɗanka Abdurrahman, ai ka ce mai Muhammadu. Saboda me? Ai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bawan waye? Bawan Allah ne. Shi kansa ya ce yana son a kira shi da Abdullahi. Shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce a kira shi da Abdullahi. Saboda an ka ce wa ɗanka Abdullahi, ka ce mai Muhammadu, ka ce mai Isa, ka ce mai Musa, ka ce mai Haruna, duk wannan suna na salihan bayi ka ce mai, dan dukkaninsu abadar rahamani ne, dukkaninsu bayan Allah ne, abidur rahamani ne baki ɗayansu. To kaga kenan in ka ce Abdurrahmani ka ce duk wani salihin su, Abdullahi ka ce duk wani salihin suna. To wannan ita ce amsa ta farko da za mu amsa a wannan fanni. Ina fatan Allah ya da dan takaitawar za ta dan ba da gamsuwa kaɗan. Akwai kuma wacce ta tambaya, mace ce, yaya maganar halarci na nafila ranar Idi, yi a gida kafin a tafi Idi, ko kuma a yi nafilar in an je Idi kafin liman ya zo ya yi sallah, ɗan zaman nan da ake yi, ko kuma a'a bai halatta a yi kafin zuwa liman ya yi sallar Idi ba, sai bayan sallar Idi ne za a yi me, za a yi nafila a can filin Idin, ko kuma a'a bari za a yi sai an dawo gida daga sallar Idi sannan a yi nafila. Wanne ne ya halatta, wanne ne kuma bai halatta ba? Duka sun halatta, ko kuwa ko akwai wani sashi da ya halatta wani bai halatta ba, ko kuma dukkansu ba su halatta ba? To za mu kafa hujja da hadisai kamar haka. Akwai hadisi da ya zo daga an Addi an Sa'id bin Jubair, daga Addi an karɓo daga Addi, an kuma karɓo, shi kuma ya karɓo daga me, daga Sa'id bin Jubair, ko kuma shi ma an wata karɓowar daban, da ana iya karɓowa gurin wane da gurin wane da gurin wane. An Ibn Abbasin, kuma an karɓo daga ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kharaja yawma adha aw fitr, ya fita ranar layya, ko kuwa ya fita ranar ƙaramar sallah, kamar yadda da Hausa aka sa mata suna ƙaramar sallah. Duk da na ji wasu wai za su yi gyara akan wannan, amma dai karambanin ya yi yawa, ai shi suna baya tauye wani abu a ciki. Ƙaramar sallah, fa salla raka'ataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla raka'a biyu ta sallar wannan sannan sallah da aka yi wacce ake talayya ko ta ƙaramar sallah. Walam yusalli qablaha, bai yi wata nafila ba kafin wannan sallah ta sallar Idi, bai yi nafila ba kafin nan ta, yana zuwa kawai sallar aka fara. Wala ba'daha, kuma bayan yin sallar Idi nan ma bai yi wata nafilar ba, ma'ana bai yi wata sallar ba bayan yin sallar Idi din a wannan guri. Summa atan nisaa wa ma'ahu Bilal, sannan sai ya zo gurin mata, wa ma'ahu Bilalun, yana tare da Bilal. Ma'ana nan ga rukunin maza an yi sallah, can kuma ga ɓangaren mata. Manzon Allah sai ya je gurin matan. Da ya je gurin wannan mata, me ya faru? Ya ci gaba da yi musu wa'azi kamar yadda Allah ya ce a yi. Alal misali, dikarin ka ya je gurinsu yake ce musu a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Ma'ana fa wa'azahunna, sai ya yi musu wa'azi su mata. Wa amarahunna an yatasaddaqna, kuma ya umarce su cewa su yi sadaka, su yi sadaka da abin da Allah ya hore musu. To shi kenan da ya musu wannan wa'azi ya ce su yi sadaka, shi kenan sai suka fara miƙo sadaka. Shi kuma Bilal sai ya shimfiɗa rigarsa, sai ya zo matan suna sadaka, suna jefo abin sadakar tasu. Shine Faja'alatul mar'atu tulqi khursaha wa tulqi khisabaha, sai zama matan sai suka fara jefa khursaha, awarwaransu da 'yan kunne da kuma zobe. Dan duk abin da aka ce mai khurs ana nufin abin da ya zagaya, to ana nufin da'ira. Idan kuma abu da ya shafi mata ne na kayan ado, ana nufin ɗan kunne. Ɗan kunne kaga a zagaye yake, mafi yawa dai zagayewa yake yi, in ma dai za a ƙara wani abu, amma dai zagayar ita ce ta fari. To akwai auroro, shi ma hurus ne. Akwai kuma a zobe da kuma su kwandage, kwandage na ƙafa, dukkansu wannan ana kiransu hursu. Ma'ana sai suka fara jefa waɗannan abubuwa a matsayin sadaka. Watulki sahabaha, kuma suka dinga jefa abun wuyansu, shine sarƙar wuya. Suka dinga jefa da awarwaro da kwandage da ɗan kunne. Suka wani mai kwandage ta jefa, mai awarwaro ta jefa, mai zobe ta jefa, duk dai abin da kowa Allah ya sauwaƙe masa. To wannan abin da ya faru kenan. Kuma daman sunan wannan babi babu tarke salati qabala al-idi wa ba'daha fil musalla. Kenan babi ne na hanin yin sallah qabala al-idi, kafin yin sallar idi a gurin idin, wa ba'daha, da kuma bayan an yi idin, fil musalla, a nan gurin sallah, ko ka ce a masallaci ko kuma ka ce a gurin sallah kawai. Ma'ana bai halatta mutum ya yi nafila a filin idi kafin a yi sallar idi ko kuma bayan an yi ta ba. Wannan abin da hadisai suka tabbatar bai halatta ba, kuma bari ma hani ake a yi. Sannan sai mu dawo gida ba. Idan aka dawo gida, a yi kafin a tafi sallar idi ne gurin sallar idi ko kuma bayan an dawo? Ya halatta idan za a tafi sallar idi a yi sallar walaha, a yi a gida, kuma ya halatta in an dawo gida a yi ta. Ta gida ta halatta. Akasari ma wasu malamai na fikihu sukan zafafa akan haka, cewa ana ɗan cewa lalle lalle a dinga yin wannan sallah. To amma duk abin da ya zamo ba wajibi ba ne, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗora mana ba, to nafila ne. Ita kuma nafila daman kamar yadda na taɓa faɗa ina gani kala huɗu ce. Ka gani akwai abubuwan da wajibai ne, kamar da ya ce min mu'akkadiha wa raga'ibiha wa shay'un min al kuma ya baro wajibi, kaga kaso huɗu ne. To yana daga cikin ita kuma wagaha tana cikin nafiloli wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafe mu akan mu dinga yin ta. To ina ganin alhamdulillah mun dan taba amsoshin da muke cewa za mu bayar. Sai da haka za mu ci gaba da tafsirin mu insha Allah. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa iza, za mu maimaita ne saboda wanda ya sami iya wannan karatun bai samu na baya ba, ya san daga inda aka tashi kuma a ina za a kwana. Wa iza laqul ladzina amanu wa qalu amanna, yayin da su munafikai suka haɗu da muminai na gaskiya, qalu sai su da su amanna, mu ma mun yi imani irin naku. Wa iza kana wala shayadinihim, yayin da kuma suka wofantu suka koma suka haɗu daga su sai shaidaninsu. Shaidanin zai zamo Yahudawa ko Nasarawa ko kafirai ko mushrikai ko kuma wasu munafukai daga cikin irin nasu munafurci, abokan haɗin kansu dai cikin sharri da shaidanci. Qalu inna ma'akum, sai su ce mu fa kai tare muke da ku. Innama nahnu mustahzi'un, kawai mu muna yin izgilanci ne ga su waɗannan muminai da ma'aiki wanda suke bi da Allah, kawai muna izgilanci ne gare su, amma mun faɗa ne a baki, a zuci ƙarya muke. Allahu ya zatahzi'u bihim, shi ko Allah sai ya mayar musu da me? Da wannan izgilanci nasu. Dan Allah ya fi ƙarfin shi ya izgilanci, a sai ya mayar musu da izgilancin su kansu. Wa yamudduhum bi tughyanihim ya'mahun, kuma ya karfafe su ko ya ba su dama, ya ba su tsawon lokaci, ya amahuna, suna kame-kame, fi ɗuguyanihim, cikin batansu. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalata bil hudi, lalle waɗannan su ne waɗanda suka sai ne suka sai bata bil hudi da shari'a. Fama rabihat tijaratuhum, lalle wannan ciniki nasu bai yi riba ba. Wa ma kana muhtadiyin, ko ba su zamo shiryayyu ba. Masaluhum, domin misalinsu, kamasalin lazista wa qada nara, kamar wanda ya hura wuta ne, falama adaa'at ma haulahu, yayin da wannan wuta ta haskaka dukkanin geffansa, gabas da yammansa, kudu da arewansa, abin da yake zagayensa gaba ɗaya an haska. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan haske nasu. Wa tarakahum, sai ya bar su fi gulmatin, a cikin dufai, la yubsiruna, ba sa gani. Summun sun zama makafi ne, bukumun umyun fahum la yarji'una, sun zama makafi, bebaye makafi, bebaye kurame makafi, fahum la yarji'un, sannan ba za su taba dawowa ba. Wannan nisanta sun riga sun tafi, tafiya ta yi nisa gare su. Bari mu ci gaba da sharhi kamar yadda muka saba. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza kalu shayatinihim qalu inna ma'akum. Qala Abu Ja'far at-Tabari, babban limamin ɓangaren ilimin fassara, ya ce wa hadhihi al-ayatu naziratu al-ayatu al-ukhra, wannan aya misali ce ga waccan ayar, wata ayar daban, allazi akbara Allahu jalla sana'uhu, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin fi, ya ba mu labari fiha, a cikin wannan aya, anil munafiqina, daga munafikai, bikida'ihim Allahu bihi, bikida'ihim Allah wa rasulahu wal mu'minin, da yaudararsu ga Allah, ga ma'aikin Allah da kuma mu'minai. Faƙala ya ce wa minan nasu man yaqulu amanna billahi. Dama a baya Allah ya ce lalle daga mutane akwai waɗanda amanna suke cewa, yaqulu suke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, sannan kuma mun imani da ranar ƙarshe. Amma take a lokacin sai ka ji ayar ta ce summa akazabahum ta'ala zikruhu bi qawlihi. Allah madaukakin sarki sai ya ƙaryata su, ya ƙaryata su bi qawlihi, da faɗin sa, wa ma hum bi mu'minin, da dai su ba mu'mine ba ne. Ma'ana ƙarya suke yi, a baki ne suka ce sun yi imani, amma kuma a zuci ƙarya suke, da niyyar yaudara suka yi. Wa annahum bi qilihim zalika yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Wa annahum, cewa su, biqilihim, da faɗin su, Zalika, abin da muka faɗa a baya, yukhadi'una Allah, su wainan suna yaudarar Allah ne a ganin su, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Aga Allah ba za a yaudare shi ba saboda daman shi ne masarin sirri. Abinda za ka yi ma kafin ka yi shi, Allah subhanahu wata'ala shi ya san shi, shine ma ya yi shi. Dan Allah ya ce wallahu khalaqakum, Allah shine ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Wa kazalika akbara anhum fil ayati fi hadhihi al aya, haka nan ne sai kuma ya ba da labari a ita wannan ayar da muka karanta yanzu. Innahum yaquluna lil mu'minina, cewa su suna faɗa wa mu'mine ne, al musaddiqina billahi, waɗanda suka gaskata da Allah gaskatawa ta gaskiya, wa kitabihi, da littattafansa, wa rasulihi, da manzansa, ko wa rasulihi bi alsa wa kitabihi, da littafansa shine alqur'ani, wa rasulihi, da manzansa shine ma'aikin Allah, bi alsinatihim, da bakinsu, amanna wa saddaqana bi muhammadin, mun yi imani kuma mun gaskata da Muhammadu alaihi salam, wa bima jaa bihi min indillahi, suna cewa sun imani da Allah da ma'aikin Allah da abin da ya zo da shi daga gurin Allah shine alqur'ani. Amma suna faɗa ne me kida'an an dima'ihim wa amwalihim, suna faɗa ne dan yaudara, an dima'ihim, domin su kare jinanansu kar in yaƙi ya zo abu ta kansu, wa amwalihim, kuma kada yaƙi ya bi ta kansu, tunda sun san ba za su yi aiki da manzan Allah ba, za su iya yaƙar manzan Allah ba, kar a zo a kwashe musu dukiya yaƙi ya ci su. Wa zararihim, da kuma zuriyarsu. Wannan zarariyu za ana nufin jami'i ne na zuriya, zana zuriyar zuriya baki ɗaya. Wa dar'an, kuma faɗin nasu hakan ya zamo garkuwa ne da kuma a gare su, anha, gabaran duk wani tashin hankali wanda za su iya fuskanta. Amma idan sun ce sun yi imani, to da dukiyarsu da 'ya'yansu da rayukansu da dukkanin mutuncinsu dole za a kare musu. Ko da Allah ya tona musu asiri ya faɗi mugun abin da suka ɓoye a zuciyarsu, wannan ba zai hana kuma su samu waccan garaɓasa ko garaɓasosi da duk musulmi yake samu ba. Wa annahum idza khalu ila maradatihim, amma su idan suka wofantu suka je suka keɓe a gefe, ila maradatihim, zuwa majibantansu ko kuma masoyansu, su ne wannan munafikai, wa ahlul utuwi, da kuma ma'abota girman kai da jiji da kai. Al'utu ana nufin girman kan da ya huce iyaka. Zaka ji a Qur'ani ya an faɗa laqad istakbaru fi anfusihim, lallai sun yi girman kai a karan kansu, wa atau, kuma sun yi girman kan da ya huce iyaka, utuwan, matuƙar girman kai, kabiran, mai girma. To al-utuwi, ma'abota jiji da kai da ɗan karan hanci, wa sharri, kuma masana sharri, masu iya ƙulla sharrika, wal khubusi minhum, daga kuma aikata munanan ayyuka irin su zina, irin su luwaɗi, irin su shan giya da kashe rai da makamansansu, wa min sa'ir ahli shirki, da ma dai sauran ma'abota shirka da abubuwan da suke yi. Allazina hum, lalle su, ala misli ma hum alaihi min al-kufri billahi wa bi kitabihi wa rasulihi, lalle su suna kan abin da irin misalin abin da kafirai suke kai na kafircewa daga Allah wa kitabihi da alqur'ani wa rasulihi da ma'aikin Allah alaihi salam. Wahum, lalle su, shayadinihim, su shaydaninsu ya wahum, lalle su shayadinuhum, shaydaninsu ne. Wa qad dalalna fi ma madha, lalle mun yi nuni ga abin da muka faɗa a baya, min kitabina, a littafin, ala anna shayadina kulli shay'in maradatuhu, cewa dukkanin shaydanin abu, idan abu kaza a shaydanin abu kaza ne, in wani shaydanin sa wane ne, in wani shaydanin sa wance ne, in wance shaydanin ta wane ne, to wannan ana kiransa masoyi, shine zuwa masoya. Qalu lahum, sai su faɗa gare ku, inna ma'akum, ai mu muna tare da ku. Lokacin da suka keɓe suka je ga mushrikai ƴan uwansu kafirai makiya Allah, sai su ce ai mu muna tare da ku, inna ma'akum ala dinikum, muna nan a tare da ku akan addinin ku na ƙin addini, na ƙin musulunci, na sabawa Allah. Wa zuhara ukum ala man khalafakum fihi, kuma mu masu taimaka musu ne, masu taimaka muku ne Masu ba ku gudunmawa ne alaman kalafakum fihi, akan duk wanda ya saba muku a wannan addini naku na gargajiya, ma'ana addinin da ake kai na shirka kafin zuwan ma'aikin Allah. Wa awliya'ukum, mu kuma fa masoyanku ne, duna ashabi Muhammadin alaihi salam, mu ba masoyan sahabban Annabi alaihi salam ba ne. Inna ma nahnu mustahzi'una billahi wa bi kitabihi wa rasulihi wa ashabihi. Ai mu kawai muna yin izgilanci ne, mu masu yin izgilanci ne billahi ga Allah, wa bi kitabihi, da littafinsa shine alqur'ani, wa rasulihi, da ma'aikinsa wanda ya aiko shine ma'aikin Allah alaihi salam, wa ashabihi, da kuma sahabban manzon Allah waɗanda suka bi. An Suddi, an karɓo hadisi daga Suddi fi khabar zikrihi, cikin labarin ambatansa, an Abi Malikin, ya ce daga Abi Malik, wa an Abi Salih, an karɓo kuma daga Abi Salih, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga ɗan Abbasu, Allah ya yarda da su, wa an Murrata al-Hamdani, shi kuma an karɓo nan ma daga Murrata al-Hamdani, an Ibn Mas'ud, daga kuma Ibn Mas'ud, wa an nasin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, an karɓo ma daga mutane masu yawa min ashabi Rasulillahi, daga sahabban ma'aikin Allah alaihi salam, su ma duk an karɓo wannan hadisi ko wannan magana da za mu faɗa, cewa wa iza kala wala shayadinihim, yayin da suka ma'anar shayadinihim a nan, amma shayadinuhum, shaydanunsu, fahum ru'usuhum fil kufri, wannan ana nufin shugabanninsu a kafirci, shugabanninsu na kafirci shine ake nufi da shayadinihim. Ma'ana shugabanninsu na kafirci, watakila suna kafirci, suna munafirci ne don su daɗaɗa wa wannan shugabanni nasu, don su faranta musu. Har gobe akwai mutumin da ga aikin Allah zai iya yinsa, amma sai ya ƙi. Don me? Don kar ya ɓata wa wani rai. Ka gane wani fa akan gaskiya yake, amma sai ka ƙi zuwa, ko ka ƙi zuwa ɗaukan karatu ko sauraronsa ko yadda da abin da ya faɗa. Don me? Saboda wai wane baya shiri da wane, wane baya shiri da wane. To kaga baka cutar da wanda Allah ya riga ya bawa baiwarsa ba, kanka ka cuta. Kuma wannan shaidanu su ne manufar da ake a nan gurin. Don wani yana kafirci ne don tsoron kar wani ya ji haushinsa ko don wani ya bata masa rai. Wani kuma yana ƙin Allah ne ƙiri-ƙiri don tsoron wane da wane, kuma wane da wane ba abin da za su yi ma. La'akari shine wannan da suke ƙi me suka iya yi masa, balle kai ma don ka bi gaskiya sai ma wani abin ba wanda zama abin da za a iya ma. Duk abin da ya samu mutum daga Allah ne. To don haka in suka keɓe gurin shaiɗanunsu sai su ce muna tare da ku. Kaga a nan gurin sun zama masu ne masu fuska biyu. Wani hadisin ya zo an Mujahidin, daga Mujahid, fi qaulillahi ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, ya wai zaka lura shi hadinihim, kala ya ce idza khalal munafiquna ila ashabihim min al-kuffari, idan munafikai suka wofanta, suka je suka sami, suka wofanta da su da kafirai, ma'ana suka shiga sirri, suka ɓuya ko mitin ko wani abu makamancin haka, idan suka je gefe suka ɓuya zuwa ka minal ila ashabihim, zuwa abokansu, minal kuffari da kafirai, to wannan su ake kira shaidanunsu, ma'ana abokan shaidan, abokan da suke aikata sharri tare, waɗanda suke shaidancin su tare da su. A'a, shan giya ne, a'a, zina ne, a'a, luwaɗi ne, a'a, giba ne, a'a, ƙulla wani sharri ne, abin da bai ba a ce mai yayi dan a bata mai suna, a'a, cutar da wani ne ko ta wace irin siga, a'a, cutar da addini ko ta wace irin siga. To ana kiran abokan yin wannan maja na wannan cutarwa, sunansu a gurin Allah da Alƙur'ani sunansu shaidanu. Domin shaidanci ne mutum bai je bai gani ba ka kangarar da shi ya je ya ƙi abin da ya dace ya so, ko ya so abin da bai dace ya so shi ba. Kaga wannan yana cikin shaidanci. Unzilat hadhihi al-ayatu, wannan aya an saukar da ita fi zikirin munafiqina, akan ambatan munafikai. Asalu laqu, shi kuma kalmar laqu, bari mu dan shiga jujjuyawa ta larabci, ta sarfu da kuma na hau, dan za su dan dunkule guri guda. Laqu ana nufin laƙi. Asalin kalmar laqu a nan Ita ce an ɗauko ta daga laqiyu, wa iza laqiyu allazina amanu, shine gaskiyar larabci, shine yanda ainihin larabci yake. Amma me nuqilatu dhammatu ila al-qafi wa huzifat al-ya'u liltiqa'i sakinain, sai aka juya wannan rufu'a, aka ɗauke ta, aka juya ta, aka maida ita kan ƙaumin ruwa. Wa huzifatil ya'u, ita kuma wannan ya da aka ce laqiyu, sai aka ce ne, sai aka shafe ta, ya zama ta daina magana amma tana aiki. Sai aka ce laqu, tunda babu ya, rufu'a ta koma kanwa kan ƙaumin ruwa, kaga ya zama laqu, laqul ladzina amanu. Amma farkonsa shine laqi liltiqa'is sakinaini, domin haɗe gwamutsa game ɗaurarru guda biyu, wau ya ɗauru, alif na gabansa shi ma ɗauri. Waƙara Muhammadu bin Sammai ƙa'il Yamani, Muhammadu ɗan Sammai ƙai mutumin Yaman, shi kuma yana karantawa da wa iza laqul ladzina amanu, laqul ladzina amanu. Shi ma larabci ne mai kyau, ya zauna garam in a faɗa da haka. Wa iza laqu, amma shi asalin laqu, wal asalu laqayu ne. Shi ma kamar yadda a can aka ɗauki ruwa aka mai da ita kan ƙaunin ruwa, aka shafe ya, ya zama laƙu. To laƙu kuma shi ma haka aka yi. Laƙayu, laƙayu, sai aka shafe wannan yan, sai aka mai da rufu'a kan ƙaunin ruwa, sai ya zama laƙu. Taharrakatul ya'u min qablaha, wa taharrakatul ya'u, ya tana da wasali, wa qablaha fatahatun, bayan ta kuma fataha ne. To don haka in qalabat alifa, sai aka juya ta, ta zama ita alif ce, sai aka ce la u, aka shafe ya, aka mai da rufu'a kan me, kan ƙaunin ruwa. Ijtama sakinanil alif wal waw, sai madaura guda biyu sai suka haɗe, shine alif da waw. Fa huzifatil alifu liltiqa'i sakinaini, shi ma alif sai aka shafe shi dan ya zama laqu, dan a haɗe ya zamo masu ɗaure guda biyu sun game, sun muhurrikatil wawu bi dhammi, sannan waw shi kuma nan sai aka yi mai dhamma, aka yi mai rufuwa. Wa in qila, idan aka ce da kai lima dhammatul wawu laqu fil idraji wa huzifat min laqu, sai aka ma tambaya mai isa dhammatul wawu aka yi wa rufu'a, aka yi wa rufu'a na laƙayu, aka yi rufu'a fil idraji, a cikin takaitawa. Abu yana da faɗi sai a ɗan takaita shi, shine tara shi guri ɗaya. Wa wasu fat min laqu, sai aka shafe daga laqu. Fal jawabu shine amsa, anna qabla al-wawi allati fi laqu, shi gabanin waw wanda yake cikin laqu dammata rufu'a ne. Falau harrakatul wawu bi dhammi, idan kuma aka ce waw zai yi wasali da rufu'a, la saqula ala lisani an nudqu biha, an nudqu biha, yin firici da ita, laqayu, kaga ba zai daɗi ba, laqayu ba zai daɗin faɗa ba, zai zama an nudqu firici magana da shi zai zamo mai lasaqula, zai zamo yayi nauyi a harshe, alal lisani yayi nauyi a harshe, da a ce laƙu, da a ce laƙawu ko laƙayu, kaga zai zamo ya wahalar. Da haka fa huzifat lisiqiliha, sai aka shafe wannan lisiqaliha saboda nauyinsa a harshe. Wa harrakat fi laqawu, sai aka wasali akan laqawu, laqawu, li'anna qabalaha fatahata, domin gabanin nata akwai me, akwai fataha, dan ya daɗin ma laqawu. Kaga in aka ce laqawu, laqayu, kaga ba zai daɗin fada ba. Kala aka ce fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya faɗi magana ya tambaya, ara'aita qawluhu wa iza kala wala shayatinihim fa kayfa qila kala wala shayatinihim. Idan mai tambaya ya tambaya, baka ganin zancensa kala wala shayatinihim, sai ya ce kala wala shayatinihim, fa kayfa qila, to ta ya za a faɗi haka a ce ila shayatinihim? Wannan rigima ce ta malaman lugha na larabci. Walam yaqul kalau bi shayatinihim, alhali bai ce kalau Bi shayatinihim ba, dan a ƙa'idar magana zai ce kalau bi shayatinihim ne, shine aka ce kalau ila shayatinihim. To shikenan, abin da yasa faqad alimta annal jariya bainan nasi fi kalamihim, ya tambaye ka ya ce ah, kuma ai ka sani cewa duk abin da zai gudana a tsakanin mutane fi kalamihim, a cikin zancen su, kalautu bi fulani, suna cewa na keɓanta ne da wani, bi fulanin ba ila fulanin ba, kuma shine a kasaru afisha a larabci. Kuma bi fulanin ma'ana bi shayatinihim shine yafi yawa akan me? Akan a ce ila shayatinihim. Shine a kasaru afisha, shi yafi yawa kuma shi yafi yaɗuwa min kalautu ila fulanin. Sai ya kamo daga kalautu ila fulanin, daga ce kalautu ila fulanin, ga kalautu bi fulanin shi yafi yawa, yafi yaɗuwa a harshen larabci akan ka ce ila fulanin. Wa min qaulika, kuma daga zancen ka mun samu ka ce innal qur'ana, shi cewa alqur'ani afsahul bayan, shine mafi fasahar dukkanin wani bayani da za a yi, domin shi alqur'ani dalla dalla yake. Masana ilimai suna fitar da ilimin mukan da ba su da adadi a cikin alqur'ani. Daga cikin iliman shine akwai ilimin kamar su geography da science nan da makamantansu. Ila aka ce qad tulifa fi zalika, ai an yi saɓani akan haka. Amsar da zaka bashi kenan. Ahadul ilmi, ma'abota ilmi sun yi saɓani bi lugatil arabi, masana harshen larabci sun yi saɓani akan ila shayadinihim da bi shayadinihim. Fakana ba'd nahawiyyi basara, masana nahawu na basara ya kuli suka ce khalautu, aina kebantu, ila fulanin, zuwa wani, iza urida bihi, in kana nufi a gare shi, kamar namiji ya ce kalautu ila wance, ya faɗi sunan mace, to yana nufin wata buƙata ce ta mu'amalar wannan ɓangaren mace namiji ya haɗa su. Kalautu ilaihi fil hajatin kasa, in ka ce kalautu ilaihi kana nufin wata buƙata ce kawai keɓantacciya. La ya hatamilu iza qila kazalika, ba baya ɗaukan idan ka faɗi abin da in aka faɗa abin da muka faɗa, illa al-kala'a ilaihi, sai dai al-kala'a ilaihi ita kuma za ta ɗauki ma'anoni da yawa fi qada'il hajati, a cikin biyan buƙata na mu'amala mace namiji da kuma sauran wasu bukatu daban, za a ce ai an faɗaɗa wannan ma'ana. Fa amma iza qila, amma idan ka ce kalautu bihi, in ka ce na wofantu, na keɓe da wani, ako a wasan za ce ai mun keɓance da wance, to sai a tsammanin wani da abin banza ne zai faru. Amma ka ce na keɓe, na keɓantu da kalautu bihi, kaga wannan yake nufi. Ita mana sai ya ɗauki ma'anayai ne, ya ɗauki ma'ana guda biyu. In ka ce kalautu ila yana nufin ma'ana guda biyu, in ka ce bihi yana nufin ma'ana guda ɗaya ce. Ahaduhuma, na farko, alkala'u bihi fil hajati, farko dai ka keɓantu da shi don wata buƙata. Wal akaru, na biyu kuma, fi sukuriyati bihi, na biyu kuma don yin zambo ko yi wa wasu dariyar keta ko ta mugunta tare da shi. Fa ala hazal qaul, da wannan zancen ne, wa iza ka laula shayadinihim, qur'ani ya zo da wa iza ka law ila shayadinihim lamma fi qawlil qa'ili, yayin da kuma zance mai zance ce wa iza ka law bi shayadinihim, yayin da kace bi shayadinihim, to min al iltibasil ma'ana, a nan gurin akwai rikicin ba da ma'anar me ake nufi ala sami'ihi, a bisa wanda yake sauraron mai magana. To kaga a nan kenan qur'ani ya zo da fasaha wacce tafi duk wata fasaha a ciki, saboda ila ta game ma'anoni da yawa, bi shayadinihim ita kuma tana da ma'ana ɗaya ne. To kaga kuma ma'anoni ne da yawa a nan. Allazi huwa muntafin ala qawlihi, shi mai sauraron wanda idan aka ce bi shayadinihim a nan an kore shi, an nisanta shi akan wannan zance cewa shi ma bai san meye ma'anar ba. Wai da kala wala shayadinihim fa haza ahad al-aqwali, wannan shine ɗaya daga cikin biyan zantukan da ake ciki. Ina ganin saboda yau ba mu fara karatun da wuri ba, za mu zauna, za mu tsaya a nan. In Allah ya yarda gobe Allah ya kai mu, inji ne ɗan yi mana tangarɗa kaɗan, amma insha Allah gobe za mu fara kamar yadda muke. Amma dai gashi dai mun samu wajen, insha Allah mun samu minti wajen 40 ko da ɗan wani abu haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya cika mana burukan bukatunmu na alkhairi da muka sa gaba baki da Allah ya biya mana. Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga zalunci. Kar mu zalunci kowa, kar ya yarda kuma wani ya zalunce mu. Duk wanda ya hawo mana kanmu, Ubangiji Allah ka tokare shi. Allah kai mana maganin su. Mu yi salati 10 ga Annabi. Fatiha da kursi, Allah ya tsola idan makiya. اللهم احرسني بعينك وعونك وخصصني بأمنك ومنك ولا تكلني إلى كلاءة غيرك وهب لي عافية غير عافية وارزقني رفاهية غير واهية وكفني مكاشي الله أوائي وكذبني بقواشي الله لا ولا تزفر بي أظفار الأعداء إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله.